Samima, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Tsayawa ta yi da maganar ta furzar da iska, idonta ya yi ja. Don daga gani dama a cikin fushi take. Wiwi ta ɗauko a cikin kwararo ta banka mata wuta ta fara zuƙa tana fesarwa ta hanci da baki. Karkaɗa tokar ta yi kafin ta jawo wata leda da ta shigo da ita. Kaza ce a ciki, ta ji jar suya da kuma lemu mai sanyi. Sai da ta ci ta yi nak kafin ta koma kan katifarta ta zauna tana daddanna waya. Duk abin da take suna kallonta. Amma babu wanda ya yi tunanin magana saboda abin ya fi ƙarfinsu sosai. Kira ne ya shigo wayar tata, inda ta ɗaga tana cewa, "Eh, ya kawo min information ɗin ɗazu, sannan na gani sosai. Ka saurari abin da zan faɗa maka. Ina so ku sato min ƙanwarsa a gida ku kai min ita gidan horo. Amma ban yadda ku yi mata komai ba, har abinci ku bata kafin na je wajenta. Ba lallai na je da wuri ba, saboda zan je karɓar kuɗina a wajen Alhaji Sama'ila gobe." Gyara shimfiɗan ta yi ta ja bargo sai bacci. Abin da ta iya kenan. Samira ce ta kalli su Salma lokacin da Samima ta ja numfashin bacci na farko ta ce, "Tabbas, tab, yanzu kun gani. To ni ko a tarihi ban taɓa ganin mai irin halin Samima ba. Wallahi ba ƙaramin tsoro take bani ba." Ba su ja hirar da yawa ba, su ma suka kwanta don kar tsautsayi ya sa ta ji su su shiga uku. Fitowa ta yi daga ɗakin nasu cikin shiri za ta je wani waje. Babu kowa a ƙofar tasu saboda yanayin lokaci da ya tafi sosai. Baba Umaru ne ya tsayar da ita har ta kai bakin ƙofa. Juyowa ta yi kafin kuma 'yan hankalin suka ce ta dawo da baya. "Ina kwana?" Shi ne kawai abin da ta ce, daga nan kuma ta yi shiru. "Lafiya ƙalau. Sai dai ba don gaisuwa na tsayar da ke ba. Wani waje za ku je? Da ke da yayanki da kuma iyalinsa. Sai ki shirya tunda ba yau za ku dawo ba." "Wani waje kuma? Ina kenan?" "Dangin mahaifiyarki, ko shi ma ba za ki je ba ne?" "A'a, zan je, amma ba yanzu ba. Akwai abin da nake, idan na gama sai na je daga baya. Ai na san garin sosai. Kuma na fi son tafiya ni kaɗai." "Ungo naki," ya faɗa yana ba ta yatsu biyar. "Da su za ku tafi, kuma a mota ɗaya, saura kuma na ji kin ce ba za ki je ba. Ki je maza ki ɗauko kayanki ko guda biyu ki zo ku tafi." Ɗaga ido ta yi tana kallon Samir wanda yake ta zabga mata harara shi kaɗai. Ita ma ramawa ta yi tare da mutsutsuka baki kamun kuma ta cije leɓe alamar za su haɗu. Komawa ɗakin ta yi ta ɗauko wani ɗan ƙaramin tiroli na irin tafiya kwana biyu. Ficewa ta yi zuwa wajen, ko sake kallon Baba Umaru ba ta yi ba. Tun a hanya take hango Salima a gaban motar Samir ɗin. Ita ma ita take kallo ido cikin ido. Buɗe motar ta yi ta shiga, tare da maida ƙofar da ƙarfi kamar za ta cire ta. Ita dai Salima bata kula ta ba, don abin ya ishe ta na zuwa ƙauyen da za a yi na su Inna Hajara. Tana ganin an kawo ta lunguna cikin Zaria, ashe ga ƙauye can za a je. Shigowa ya yi cikin motar suka fara tafiya a cikin mota. Sun yi tafiya mai nisa amma babu wanda ya ce wani abu. Salima ce ma ta kalli Samir da alamun shagwaɓa ta ce, "Honey, fushi kake da ni?" "Haka na ce miki? Abin da kike yi ne ba na so, ba wai fushi da ke ba. Bai kamata ki dinga kushe gidanmu a gabana ba." "To na daina ai." Takaici ne ya ishe ta tana bayan mota, ga an katse mata aikinta na rana guda, an haɗa ta da wa'innan shashashashun waje ɗaya a cikin mota. Ganin abin ya yi yawa ne ya sa ta daka wata uwar tsuki kafin ta fiske ta kalli window. Dukansu juyawa suka yi suna kallonta, amma babu damar sanin mai ya same ta, tunda ba magana za ta yi musu ba. Tun daga bakin ƙofar shiga garin yara suke ta shafa motar saboda yanayin ƙauye ne sosai. Wani gida suka shiga wanda aka zagaye shi da langa-langan kara.
Tun daga cikin gidan suke jiyo murnar yara suna faɗin isowarsu. Irin tabarmar ƙauye aka shimfiɗa, ga kuma kindirmo nonon shanu, da kuma kaji da aka dafa saboda tarbar su. Don kowa ya san mutunci irin na Inna Hajara, shi yasa komai idan daga wajenta ne, to 'yan uwanta basa ƙyashin nuna tasu bajintar. Sai dai marar nuna godiya ya kushe musu. Irin su Salima, don fafur ƙin saka wani abu a cikinta ta yi. Ita a dole wai jagwalgwalo ne. Su kuwa su Samir zama suka yi suka ci abinci sosai. Don duk duniya Samima babu wanda take ganin mutuncinsa kamar mahaifin ummata, wato Malam Mansur, saboda ya nuna mata soyayya matuƙa. Musamman idan suka zo da Inna Hajara a wajensa take zama har su tafi yana mata labarai da kuma jan kunne. Duk da bata so, amma tana ƙoƙarin ce masa za ta gyara. Mahaifiyar su Inna Hajara ce ta zauna ana gaisawa. Sannan wani lokacin idan ana taɗi sai a dinga sako irin abubuwan da Inna Hajaran ta yi a baya. Samima ce ta yi ƙunci da fuska, can kuma da ta ga abin ba zai yiwu ba, sai ta ce, "Ni kam iya, in son samu ne ki daina sako Umma, in kina yin zancen ki, ki yi zancen ki kawai. Bai kamata zance marar amfani a dinga saka ta ba gaskiya." Baki ta sake tana kallon Samima, wanda ta haɗa fuska tana wani bada umarnin a daina zancen ummata. Iye, lallai ma yarinyar nan. To kin ci gidanku. Ba zan daina zancen nata ba. Idan 'yarki ce ke kika haife ta. To, Inna ai ummata ce ko? To na ce a daina haka, kawai sai a dinga zancenta akan abu marar amfani, ko kuma a dinga bada labarinta ga mutum marar amfani. Hakan bai dace ba. Samir ne ya kalli Samima wanda ta wani haɗa rai tana zuba tijara. Sai a sannan ya gano me yasa take faɗin. Don kawai an faɗa wa Salima labarinta ne yasa take wannan tsiyar. Jijjiga kai yayi yana mamakin yadda yarinyar ta zama bayan tafiyarsa. Kwata-kwata ta koma kamar an canza ta. Malam Mansur ne ya shigo daga gona da fatanya rataye a kafaɗarsa. La, baƙi muka yi a garin? Wa nake ganin kamar Samir, ko dai gizo ne yake min? Iya ce ta amshe da cewa ba gizo ba ne, shi ne ya zo da matarsa, ga shi nan. Wata sabon gani a garin Zaria? To madalla, sannunku da zuwa. Ya iyalai, tunda na ga an fara tarawa ko? Sunkuyar da kai Samir yayi yana sosa ƙeya kafin ya ce, "Iyalai alhamdulillah. Mun same ku lafiya dai ko?" Lafiya alhamdulillahi. Ya iyalan naka? Ba ta magana ne? Kunya ce ta kama Samir da halin Salima na rashin girmama mutane. Don duk abin da ake idonta akan malam ɗin, amma gaisuwa ta kasa haɗa ta da shi. Shi kuwa irin mutanen nan ne masu nuna wa mutum kuskurensa, sannan baya son raini ko kaɗan. Shi yasa ko wasan kaka baya yi. Zungurar ta yayi yana mata alama da ido, sai da ta ga ransa ya ɓace kafin ta gaishe shi tana wani yatsuna fuska. Shi ma da yake baya ɗaukar raini, amsawa yayi ciki-ciki kafin yayi hanyar ɗakinsa. Iya ce ta kalle su tare da cewa, "Za ku kwanan mana ne ko? Ko kuma akan hanya kuke? Kaga sai mu ji mai za a yi." Salima ce ta washe bakinta, don dama tun ɗazu take so ta ji an yi zancen tafiya. Tun kafin ta buɗe baki Samima ta yi saurin cewa, "Eh, kwana za mu ba yau za mu tafi ba." Takaici ne da mamaki ya saka Salima lokacin da ta ji abin da Samima ta ce. Shi kuwa Samir a ɓangaren sa bai damu ba, duk yanda aka yi ɗaya ne. Sai dai shi ma ya yi mamakin Salima, amma ya san da biyu ta yi hakan, don Salima ta ji haushi ne. Ɗakin da yake gefen Iya aka gyara musu domin su kwana. Shi kuma Samir ya shiga ɗakin malam ɗin. Katifa ɗaya ce a ɗakin ta bunu, sai kuma tabarmar kaba. A tare suka shiga ɗakin su biyu, kowa yana ƙarewa ɗakin kallo. Salima ce ta buɗe baki tana kallon itacen da aka yi rufin ɗakin da shi, ga kuma yayi ƙasa kamar zai kifo a kanta. Hannu ta kai tana taɓa saman ƙasar da aka yi ɗakin da shi. Bata ga komai ba, Sai da aka zo kwanciya ta ɗora hannunta akan katifa ta ji wani tauri kaman buhun siminti. Ja ta yi da baya tana zaro ido tare da cewa, "Ni kam gaskiya ba zan kwanta akan wannan abun ba. Wannan ai sai na tashi da ciwon jiki gobe." Jin abin da ta faɗa ne ya sa Samima ƙara matsawa ta baje akan katifar sosai yanda babu wanda zai iya sake kwanciya a kai idan ba jinjiri ba ne. Wata uwar hamma ta ja tare da juyawa da alamar bacci za ta yi. Salima ta fi kusan awa ɗaya a tsaye, ita bata kwanta ba, ita bata zauna ba. Ganin yadda ƙafafunta suka fara gajiya ne ya sa ta zaunawa daɓas akan tabarmar tana ƙarewa Samima kallo da take kwance akan gadon cikin takaici. Kwanciya ta yi akan tabarmar, sai dai ko minti 3 bata yi ba ta tashi ta zauna, saboda yanda ta ji kamar an saka ta a kabari. Bubbuga katifar take akan Samima ta tashi, amma ta yi shiru kamar dutse. Har ta juya za ta kwanta, kuma sai ta ji motsin wani abu a ɗakin. Bata kawo komai a ranta ba, ta gyara kwanciyarta da niyyar yin baccin kawai. Wani ƙaton abu ta ji a kanta, amma bai kai mage ba, sai dai ƙato ne. Ihu ta saka tana kakkaɗe jikinta, shi kuwa ɓeran tuni ya fice a ɗakin. Jijjiga Samima ta yi tana hawaye, amma shiru babu alamar ma za ta motsa. Da haka tana kukan bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Da safe da ta buɗe idonta a ƙasa ta ganta kayanta sun yi futu-futu da ƙura, saboda artabun da suka yi da ɓerayen ɗakin. Samima ta kalla, wanda ita ma tashin ta kenan tana miƙa hannu babu ko salati. Salima ce ta kalle ta tare da cewa, "Jiya kika tare katifar, ina ta tashin ki amma baki ji ba, ga kuma wasu abubuwa a ɗakin. Ina jin ki ras, ba bacci na yi ba. Dariya ma nake yi har kika gama kukan kika yi bacci." Da sauri Salima ta zabura daga inda take zaune kafin ta ce, "Dan tsabar iskanci dama kina ji na ina tashin ki kika yi shiru? To uban me zan miki? Goyon ki kike so na yi ko me? Amma dai kin ga kar ki dame ni da surutu da sassafe. Ajiyar ki aka bani?" Tun daga haka babu wanda ya sake magana a cikinsu har suka fito karyawa wajen Iya. A nan ne suka haɗu da Samir wanda shi ma ya fito daga ɗakin malam. Gaisuwa aka fara yi, ita kuwa Salima sai shagwaɓa take yi wa Samir ko kunya ba ta ji. Kamar mai zargin wani abu, sai Samir ya ce, "Na ga ɗakin ku shiru, kun yi bacci mai daɗi kuwa?" Iya ce ita ma ta ce, "Lallai kam, don na ji da asuba ma shiru ba su fito ba." Kunya ce ta kama Salima, amma Samima ko a jikinta, sai ma kokon da ta kai bakinta a karo na biyu. Faɗa Samir ya fara yi wa Salima ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wanda yana cikin faɗan ya kalli Samima da niyyar bata ita ma nata kason. Sauke kofin ta yi kafin ta yi saurin cewa, "Kar ka tambaye ni komai, saboda ba a tambayar mace ta yi sallah. Yanzu za ka ji kunya da jin amsata, kuma ba abin da ya dame ni ehe." Malam ne ya yi gyaran murya, ai kuwa kowa ya yi shiru aka ci gaba da cin abinci. Bayan sun yi wanka sun shirya, sai da suka shiga gidan kawunsu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da Inna Hajara kuma ƙaninta. Surfe suke yi a tsakar gidan. Matan nasa lokacin da su Samima suka shiga. Gida ne mai fili sosai, sai dai sun share shi ƙal abin sha'awa. Iya matansa suka gaisar ba su same shi ba, ya tafi cikin gari cin kasuwa. Kuɗi Samir ya raba musu sai godiya suke yi da saka albarka. Shi kuwa Malam Mansur lokacin da suka zo tafiya, kayan gona ya haɗa musu irin su wake da gyaɗa da yake lokacin kaka ce. Amfanin gona ya dawo gida. Ita ma Iya ta yi ƙoƙari, don jarkoki ta cika musu da kindirmo da kuma shi ma man shanu cikin leda. Godiya suka yi sosai dai kafin suka kamo hanyar dawowa gidan. Wayar Samima ce ta yi ƙara, inda ta fara magana cikin tsare gida. "Ban ce ku yi min shirme ba, ina dawowa in an jima ɗin nan. Ka saka wani ya kawo min motar nan kafin na dawo, don akwai aikin da ban kammala ba na shekaran jiya."
Sannan ku tabbatar yarinyar nan kun kula da ita yanda ya kamata. Idan har na zo, na ga ba yanda na ce ba, duk ranku zai ɓaci. Ya dai fi muku. Ina zuwa yanzun nan. Tana sauke wayar suka haɗa ido da Samir ta madubi, yana kallonta da alamar tambaya. Ita ma da yake ta san yau kawar da idonta ta yi, kaman bata san yana kallonta ba. Wace yarinya kike magana a kai? 'Yar gidan uban waye? 'Yar gidan uban wani ce mana. Tsayar da mota yayi yana huci, jijiyan kansa sun tashi sun yi wani ruɗu-ruɗu. Salima ce ta make a jikin kujera, ganin yanayin da ya shiga. Sake kallon Samima yayi ta cikin madubi har idonsa sun yi kala. Me kike nufi? Bayan abin da nake ji na dabbanci, har kidnapping yara kike yi ashe? Yanzu idan kidnapping ne ina ruwanka? Ɗan Faruk na ɗauke ko me? Ni bana so ana min katsalandan a rayuwata. Akwai wanda yake ɗaukar ɗawainiyata ne? Ko kuma kayanka na taɓa kake tada jijiyar wuya? Sai ka bari idan na taɓa naka sai ka min abin da ka ga dama. Tun kafin ta gama tsokin ya kifa mata mari a fuska. Abin da ba a taɓa yi mata ba tunda take, bayan ta girma. Kallonsa take da idonta wanda suka fara canza kala zuwa jawur. Saurin rufe su ta yi, don ta san a lokacin idonta sun fita daga kalar da suke. Sannan tana ƙoƙarin saita rawar da jikinta yake yi. Shi kuwa juyawa ya yi ya tashi hanyar suka ci gaba da tafiya. Har sannan bai daina masifa da kuma ƙorafin halayyarta ba na raini da kuma rashin kamun kai. Tana jin sa duk abin da yake faɗa, sai dai a lokacin ba ta tashi take ba tukunna, ta hucin da zuciyarta take yi take. Suna isowa ƙofar gida tun kafin ya tsayar da mota Samima ta yi saurin ficewa daga motar kamar ana harba ta zuwa kan gadonta. Ta daɗe a kwance kafin ta ɗago saboda ringin da wayarta ta yi. Sai da ta ga mai kiranta ne kafin ta tuna da cewar ashe tana da wajen zuwa fa. Cikin yanayin daga mutum ya gani ya san tana buƙatar hutu. Amma hakan bai hana ta tashi fita wajen ba. A bakin ƙofar gidan suka haɗu da Burgu ya kawo mata motar da ta bayar a wanke. Karɓar key ɗin ta yi, ta sa suka shiga sai gidan horonta inda ta bayar a ijiye mata yarinyar. Ƙofar wajen a buɗe suka ganta. Hakan ya ba wa Samima mamaki, sai dai bata ce komai ba, sai shiga gidan da ta yi kawai. Su Mungun Dawa ne a zaune sun baje suna karta. Sai kuma wata yarinya a tsakiyarsu, ita ma da katin wasan a hannunta. Wani saurin bugawa ta yi tare da tsalle tana murna saboda nasarar da ta ci a wasan. Babu ɗankwali a kanta, sai dogon gashinta madaidaici wanda ya baje saboda rashin ɗaure shi da ribbon. Dogon wando ne a jikinta da kuma riga da siket baƙa an yi mata adon fari. Dukansu surutu suke, basu damu da tsayuwar Samima a wajen ba, wacce ta kama kunkuni tana kallon ikon Allah. Sai da Burgu ya yi magana kafin kowa ya nutsu, ciki har da yarinyar da take tsalle da murnar cin wasan. Mungun Dawa ne ya gyara murya kafin ya ce, "Eh, wato dama shugaba, abin da ya faru shine, ita yarinyar ce wai gwanda da muka ɗauko ta, kuma za ta yi bidiyon ana yi mata azaba ma, ko don ya saka hannu. Wai dama ya takura mata." Dakatar da shi Samima ta yi tare da cewa, "Ba na son wani shashancin zance. Ba abin da na ɗauko ta don na yi ba kenan. Tsakaninta da shi bai dame ni ba." Matsawa baya yi jin mai ta ce. Matsawa kusa da yarinyar ta yi tare da cewa, "Menene sunanki? Ina son jin takaitaccen bayani game da tarihinki." True life story ne na yarinyar, wanda ya faru da gaske. Sai dai zan ƙara wani abu ba kamar yadda aka bani labarin ba. Amma zan canza suna saboda yanayin tsaro. Sunana Surayya, kuma ni kaɗai ce a gidanmu 'ya mace. Sannan kuma ni ce ta ƙarshe a gidan, wato 'yar auta. Sai da mafi yawan yayyuna suka girma, har suka zauna da ƙafarsu kafin aka haife ni. Akwai soja, ɗan sanda, mopol, custom da sauransu. Kuma dukansu yawancin aikin ɗamara suke yi. Mahaifiyarmu Ba ta yi min faɗa. Dukkan abin da nake so shi nake. Gashi Allah ya yi ni da rawar kai kuma da farin jinin mutane. Sanadiyyar rashin mutuncin da nake yi a gari ina jawo musu abun magana yasa suke yi min horo mai tsanani. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu.